Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na 8. Kai da ganin abincin zaka ga yayi maka wani irin bambara kwai, amma fa ga wanda ya saba cinsa kuwa, Kuma su al'adarsu shine abincin amarya na tsawon sati guda babu sauyi, sai ɗan kayan maƙulashe kawai ake barinta ta ci. Ita ma Laila tashin farko da ta ga abin yale-yale sai da zuciyarta ya tashi, amma da ta ci sai labarin ya sha bamban. Bayan ta gama ta kora da madararta, domin shi idan an ci da madara ake korawa mai zafi, bi ma'ana madarar shanu kenan. Daga nan ta shiga toilet ɗin Ummi wacce ta nuna mata shi, bayan ta ɗauro alwala ta tada sallarta. Tana a nan zaune anti amarya ta shigo ɗakin, hannunta riƙe da wata azababbiyar doguwar riga kimono robe black blue, sai kuma lafayar da ta kasance sky blue ita ma, tana zama gefen gadon. Wata matashiyar budurwa ta ƙara shigowa ɗakin tare da sallama. Amsawa anti Maryam ta yi tana faɗin, "Yauwa Farida, kin kuwa zo a daidai ta idar, yi maza ki zo ki fara yi mata, gudun kada lokacin walimar ya ƙure." Da to wacce aka kira da Faridan ta amsa, haɗi da fara fito da kayayyakin da ta san za ta yi amfani da shi. Nan ta shiga tsarawa fuskar amaryar mu light makeup, domin ba heavy ta mata ba, kasancewar iyaka walima ce kawai za a yi. Tuni aka shirya ta cikin rantsatsiyar kimono robe tare da naɗa mata lafayar akan doguwar rigar. Wow! Zan so ku ga yadda Laila ta yi wani irin sirtaccen kyau sosai. Abinka da farin mutum, gashi light makeup ɗin da aka wa fuskar nata ba ƙaramin mata kyau yayi ba. Masha Allah, alhamdulillah, kin yi kyau sosai. Cewar matar da ta mata makeup ɗin, suna haka Ummi ta shigo ɗakin. Masha Allah, ahsanin khalqin, ya ta kin yi kyau sosai. Murmushi kawai ta yi, tare da yin ƙasa da kanta tana wasa da zoben da ke yatsarta. Hannunta Ummi ta kama tana faɗin, "Muje, kada mu makara." Suna fitowa ainihin falon gidan, lumshe idanuwanta ta yi a hankali tana jin wani iri a jikinta. Haka suka rinƙa ratsa faluka, suna isa harabar gidan wanda ya cika da jama'a, ta kuma lumshe idanunta, tana ganin gaba ɗaya jama'ar wurin sun kafe ta da idanuwansu. A hankali Ummi ta zaunar da ita wurin da aka tanada don ita. Hannunta ta je an kama, hakan ya sa ta ɗago kanta. Ido huɗu suka yi da Rahama. Ita kuwa Rahama ido ɗaya ta kashe mata, tare da mata irin alamar kin yi kyau ɗin nan. Kanta ta ɗauke irin bata yardan nan ba. Aknan ce ta matso dab da Lailan, wacce take kanwa ga Jalal ɗin. Uba ɗaya suke, ‘yar gidan Hajiya Turai ce, kana ita ce autarta. Ta ce, "Hello antinmu, na yi farin ciki sosai da zuwanki cikin family ɗinmu. Welcome to Jalal Arif Family House." Sai kuma ta sakar mata wani tattausan murmushi. Hannu ta miƙa mata alamar su yi musabaha. Ita ma martanin murmushin ta mayar mata, tare da miƙa mata nata hannu. Nafisa da ke kallon su tun farko ce ta sakarwa da Aknan ɗin wani mugun kallo mai cike da ma'anoni daban-daban. Ita kuwa ko a jikinta, domin tashin farko ta ji matar yayan nasu ta birge ta. Ring ɗin da wayar ta yayi ne ya sa ta yi picking na call ɗin ganin babban yayanta ne mai kiran nata. A hankali ta cire wayar tana karawa da kunninta. "Ki fito, ina jiran ki a compound yanzu, ina tsaye." Shi ne kawai umarnin da aka bata. Tsam kuwa ta tashi a wurin, bayan ta bankawa wurin da amaryar yayan nasu take, ita da Aknan wata uwar harara, tare da barin wurin fu. Cikin nutsuwa aka fara gabatar da taron da ya haɗa su. Dab da magariba aka tashi, bayan an raba wasu manyan jakunkuna mai ɗauke da hoton amarya da ango, wanda ita kanta ta sha mamakin hoton. Domin kam ita dai da kanta bata ma san tana da wannan hoton ba. To ya aka yi su suka samu? Shi ne tambayar da ke makale a can ƙasar ranta. Ƙarfe 10:12 na dare, a hankali yake taka kafafunsa a gajiye yake likis, domin kam yau abokansa ba su ƙyale shi haka nan ba. Sun ce su ma dole su yi fati, ba don ya so ba suka zo suka ja shi. Shi yasa ya shigo gidan a matuƙar gajiye, direct ɓangaren sa ya nufa. A wahalce ya faɗa toilet ya yi wanka, ya faɗa saman ƙayataccen gadonsa, yana ɗan lumshe idanunsa. Wani irin farin ciki marar misaltuwa yake jin kansa a ciki. Cikinsa da ya murɗa ne ya sa ya yi saurin dafe cikin, jin wata azababbiyar yunwan da yake ji. Babu shiri ya nemi wayarsa tare da doka ma Ummi kira. Ummi da ke kan darduma a zaune ta jirin na wayarta. Hakan ne ya sa ta dubawa don ganin mai kiran. Idanu ta ɗan zaro ganin Jalal ne mai kiran. Kafin ta picking na call ɗin tana manna wayar da kunninta. Saukar muryar yaron nata ta ji, cikin ‘yar shagwabarsa ya ce mata, "Ummi na, yunwa za ta illata miki yaro fa.
Please ki haɗo min da coffee. God bless you. I am very hungry. To shikenan Modibbo, kada ka damu, bara yanzu kuwa za a kawo ma. Ummi ta faɗa tare da katse kiran. Sai kuma ta juyo kan gadonta inda Lailan ke kwance ta yi lub-lub, gaba ɗaya abin duniya sun taru sun mata yawa. Kamar daga sama haka ta ji saukar muryar Ummin tana ce mata, "'Yata, tashi maza ga abincin mijinki ki kai masa part ɗinsa." Dum gabanta ya buga, ita kuma sannan mijinta, ita fa kawai kallon komi take, kana kuma take bin komi ɗin da ido. Tashi mana, yana can yunwa na neman illata miki miji, maza tashi. Kasancewar ita ba mai musu ba ce, domin bata iya musun ba, hakan ya sa ta tashi zaune tare da ɗaukar dogon himar nata tana zirawa. Amsan ɗan madaidaicin basket ɗin da ke hannun Ummin ta yi, sai kuma ta tsaya, tare da sadda kanta ƙasa, ta shiga wasa da yatsun hannayenta. Sai kuma ta ce, "Ummi, ban san ina ne part ɗinsa ba." Ajiyar zuciya Ummi ta sauke tana cewa, "Kin ga, na manta ne, mu je na nuna miki." Gaba ta yi, ita kuma tana baya har suka isa part nashin. Da hannu Ummi ta mata alamar gashi can, sannan ta juya. Ita kuma ta nufi bakin ƙofar a sanye. A hankali ta murza handle na falon tare da sanyo kanta cikin ƙaton falon. Wani irin daddaɗan ƙamshi ne ya mata welcome. Hakan ya sa ta ɗan shaƙi numfashi. Ƙafafunta kuwa tuni suka nutse cikin tattausan Italian grass carpet ɗin falon. Ɗan ware idanunta ta yi tare da fara ƙarewa falon kallo. Wani kyakkyawan ƙofa ta gani, wanda dukkan alamu suka nuna mata cewar nan ne bedroom na mamallakin ɗakin. Sai yanzu gabanta ya buga da ƙarfin bala'i. Shin waye iyayenta suka aura mata? Ina Abdul Jalal ɗinta? Yana ina? Ta san dai tabbas wannan ba gidansu ba ne. Ta riga da ta san shi talaka ne, tamkar dai yadda su Inna Ladiyo ke kiranta kenan, matar talaka. Shi ne sunanta a wurinsu. Ita fa sai yanzu gaba ɗaya komi da komi ya fara dawo mata, domin da kam ba ma ta san halin da ita kanta take a ciki ba. To waye mijin nawa kuma? Ta furta maganar a fili ba tare da ta san maganar ta fito fili ba. Ni ne, cewar Jalal da ke tsaye tun farkon shigowanta falon. Domin ganin shiru-shiru ummin nashi bata aiko masa da lunch ɗin ba ne ya sa shi fitowa don zuwa ya amso da kansa. A firgice ta juyo, jin muryar da ko a gigin barci ne ta ji saukarta ba za ta gaza gane ta ba. Jalal Arif? Wai a nan kuma? Kenan shi ne mij kai a ba ma za a yi haka ba. Ta katse kanta da kanta ta hanyar ƙin ƙarasa kiransa da mijin da ta yi niyyar yi. Babu zato babu tsammani ta ji an yi mata wata iriyar runguma, irin mai hargitsa tunanin nan. A zabure take ƙoƙarin juyowa, amma Jalal ya ƙi bata damar yin hakan. Sai ma wani irin kwantar da kansa da ya yi saman ƙirjinta, yana kuma ƙara zagaye ƙugunta da hannayensa. Tamkar dai irin yaron nan da aka raba da uwarsa tun yarinta, yanzu kuma ya haɗu da ita, yake tsoron kada a sake nesanta shi da ita. Haka Jalal ya rungume Lailan yana sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi, sai kuma ya shiga raɗa mata, "I miss you my Lamiya Bita. I miss my life more than any can imagine. I love you my dolly." Shi kansa bai san ta yadda kalaman suka subce masa ba. Laila da ke tsaye tamkar dutsen da aka dasa, haka take har zuwa wannan lokacin. A hankali ta zame hannuwansa da ke zagaye da ƙugunta, kana ta raba shi da jikinta tana barin ɗakin baki ɗaya, cikin wani irin mutuwar jiki. Tana barin wurin ya bi ta da wani irin azababben kallo. Ya Rab! Ya furta saman labbansa, iyaka wannan ‘'yan rungumar da ya mata, wata iriyar nutsuwa ta bashi ta musamman. Bare kuma a ce, ni kan babu ruwana, ba a bakina za ku ji ba, ku je ku matsa Jalal ya ba ku amsar ku. Yau su Adda Fatsima, Inna Ladiyo, Hajja, Mamar Rahamar da Rahamar kanta suke shirin tafiya Bauchi. Tun daga wannan lokacin ko haɗuwa Laila bata ƙara yarda sun yi da Jalal ba. Bayan tsaf, su Inna Ladiyo sun gama fitowa gaban wata shimfiɗaɗɗiyar motar da za ta kai su airport, inda su Hajja Inna Ladiyo su kaɗai suka san mugun nufi da kuma ƙudurinsu dangane da wannan aure. Kowa ya hallara a harabar gidan, amma kuma an rasa Baffa Yusuf mai kaba sama ko ƙasa. Duk wani lungu da saƙo na gidan an bi an duba amma babu shi babu dalilinsa. Hakan ya sa hankalinsu in yayi billions to ya tashi. Cike da jimami da alhini, Ummi ta ce wasu Adda Fatsima su je ba damuwa, insha Allah ya taho daga baya. Ba dan sun so ko sun yarda ba, suka shiga motar aka kai su har airport. Ita kuwa Hajja ta san wallahi wani wurin mai kaba ɗin ya samu ya ɓoye. Ta san wannan ni'ima da ya gani haka shine dalilin da ya sa ya ɓoye ɗin ba komai ba. Ita kanta ba don son cikar wani mugun buri nata ba da ta ɓoye ɗin. Haka tana ji tana gani jirgin su ya ɗaga zuwa Bauchin Yakubu. Har dare babu Baffa Yusuf babu dalilinsa.
Amma ba a bari zancen ya kai kunnen Lailan ba, domin ko tafiyar su addan nata ma bata sani ba, tana can ɗakin Ummin tana sharar baccinta. Kiran sallar magariba da aka yi ne ya sa gateman ɗin da ke zaune yana sauraron 'yar ƙaramar rediyon shi, ya yi saurin kashe rediyon tare da nufar toilet nashi da ke dab da ɗakinsa. A guje ya zugo ganin mutum kwance yana barci ka shirɓan. Lokacin ya yi daidai da shigowar wata jibgegiyar mota harabar gidan. Jalal shi da Messi da ke cikin motar ne suka yi saurin fitowa suna tambayar ko lafiya. Cikin haki yake faɗin, "Wallahi mutum aljani ne a cikin bayin nan." "Subhanallahi, aljani kuma a ina? Muje." Cewar Jalal. Messi da ke masifar tsoro ne, ganin Jalal ɗin ya shige gaba ne ya sa shi saurin barin gurin yana yin ɓangaren su. Turus, Jalal ya ja ya tsaya ganin mahaifin matarsa ne. Da Ummi ta shaidar masa cewar ba a gan shi ba, kwance lake-lake a cikin toilet. Cikin sauri ya ƙarasa shiga tare da fara cewa, "Baffa, baffa, baffa." Baffa Yusuf kuwa jim kamar ana magana ne ya sa shi saurin tashi zaune yana faɗin, "Wallahi babu inda zan tafi. Ai dama ana yi wa amarya zaman burganci, to wallahi ni ne zan yi wa ‘'yata zaman burganci da kaina. Da kuka nemo ni ma babu inda zan tafi, an yi na ga wajen zama." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kalmar da Jalal yake maimaitawa. Ganin surukinsa guda da wannan aika-aikar, gashi ma a gaban ƙanin shi ne da mai gadi. Da ma a ce shi kaɗai ne, ai da da sauƙi. Sai kuwa ya saurin juyowa bayan nasa, don kuma tabbatarwa shi kenan sun ji komai. Wata iriyar ajiyar zuciya ya shiga sauƙewa lokacin da ya ga babu kowa a wurin. A nutse ya dube shi tare da fara masa magana cikin nutsuwa da girmamawa. Ya ce, "To shi kenan baffa, mu je can cikin gidan please yanzu, nan ba wurin zama ba ne, a cikin toilet muke." Ba don ya so ba, sai dan babu ya ce iya ne, ya sa shi miƙewa tare da bin bayan Jalal ɗin. Bauchi, alhamdulillah su Adda Fatsima sun je gida lafiya, sai dai batun Baffa Yusuf da ya ɓata ba a gan shi ba. Ko da jin wannan lamari, nan take gaban Umma ya faɗi. A can ƙasar ranta ta ringa nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ta san tabbas Malam Yusuf ɗin ba wai ɓatan yayi kamar yacce suka gaya mata ɗin ba. Bayan an gama gaggaisawa ne, suka ce wa Umma ga nata kayan da aka basu daga gidan surakananta. Ai kuwa ta ce meye nata a ciki, ai kawai su rabe abinsu. Inna Ladiyo da ke tsaye ƙerere ce ta dube ta a sheƙe, tare da cewa, "Kin san ta can baƙar munafika algunguma, dama ai da saninki wallahi kin san komi, dama ai an ce ranar da kuka je zubar da cikin nan, yara sun zo sun ce a wata ƙatuwar mota aka goyo ku. Ko kin sha ba mu sani ba ne, to kuwa mun san komi tun daga kan shegun cikunkunan da kuka ringa zubarwa ke da gantalalliyar 'yar tak." Maganar ce ta makale mata a makoshinta sakamakon ganin Dije da ta yi ta fito a guje, tana zuwa tsakar gidan ta fara kwarara amai, gaba ɗaya a jigace take, kafin ta durƙushe a wurin tana murƙususun azaba tare da riƙe cikinta da take jin kamar za ta mutu tsabar ciwon da yake mata. A sukwane Inna Ladiyon ta yi wurinta tana faɗin, "Lafiyarki kuwa Dije? Ko har yanzu zazzaɓin bai barki ba ne? Ko dai kemis za mu je a karɓo miki ko da Panadol ne?" A jigace ta ɗago tana wa Inna Ladiyo nuni da cikinta da ya ɗan tasa kaɗan. Ummi tana zaune riƙe da tasbaha a hannunta, tana ja gaba ɗaya abin duniya ya biya sha mata kai. Kai wannan abu daban al'ajabi yake. Ita fa ganin wannan abu take tamkar almara. Tun tana sa ran za a zo a ce mata an ga baffan Laila har ta fara cire ranta. Ga Lailan har yanzu bata san halin da ake ciki ba. Ta yunƙura da niyyar tashi kenan, Jalal ya shigo ɗakin hannuwansa zube cikin dogon wandon komfai ɗin da ke jikinsa. Hakan ya sa Ummin komawa ta zauna, shi ma zaman ya yi gefen ƙafafunta, tare da faɗin, "Ummi na, barka da dare, da fatan an wuni lafiya." "Lafiya ƙalau alhamdulillah Modibbo, amma har yanzu shiru babu zancen ganin mahaifin Laila?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da fesar da numfashi kaɗan, sai kuma ya dube ta kamar kuma ba zai yi magana ba, tamkar kuma wanda aka fusgi maganar daga bakinsa. Ya ce mata, "An gan shi. Alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi har na ji hankalina ya kwanta, amma da gaba ɗaya hankalina a tashe yake, a ina aka same shi kuma?" Sumar da ke kwance lub a ƙera sai ɗan shafo, tare da faɗa mata duk yadda aka yi, domin tsakaninsa da mahaifiyarsa babu irin wannan ɓoye-ɓoyen. Hakan ya sa ya faɗa mata komai. Ita ma ajiyar zuciya ta sauke, jin babu wanda ya san abin da ya faru. Cike da tausayin Laila fal ranta, ta ce, "Masha Allah, dama already ban riga na faɗa mata ba." Sai kuma ta dube shi tare da cewa, "Abdul Jalal, ya kamata ka je gidan su Fadila, tun da ni na jajje, amma mahaifiyarta ta ce sai ka je.
Ya kamata ka je ka dawo da ita, ka haɗe kan matanka wuri guda. Da ke gaba ɗaya baya jin daɗin yanayinsa, kawai kai ya ɗaga mata tare da tashi yana barin ɓangaren nata baki ɗaya. Nasa ɓangaren ya yi abubuwa masu dama cunkushe a ƙirjinsa. Ɓangaren Inna Ladiyo kuwa, inna lillahi, ciki kuma likita, ka dai ƙara aunawa, Dijen ce take da ciki, yau kuwa da na shiga uku. Shi kuwa likitan ganin kamar za ta kawo masa hauka ne, ya sa shi tattara ta ita da ɗiyarta, ya kore su daga cikin asibitinsa. Kai tsaye wani asibitin Inna Ladiyo ta yi da Dije, nan ɗin ma dai sun ce cikin ne har na tsawon wata 4 da 'yan satikai. Again wani asibitin suka ƙara nufa, nan ɗin ma dai bata canza zani ba. Ganin tabbas da gaske cikin ne da 'yarta, ya sa hankalinta tashi sosai. Cikin tashin hankali marar iyaka, ta je wani ɗan madaidaicin asibitin da ke wani ɗan surƙuƙin lungu, inda aka mata kwatance da nan ne asibitin da suke abortions, aikinsu kenan ɓarar da ciki dama. Ƙara dubanta Dr. Ima yayi da kyau, cikin Hausar da har yanzu bata gama washewa ba, ya ce, "Ajiya, za ka bar yaron ki a nan, sai gobe ka dawo ka tafi da shi." Ganin tabbas zai ɗebi gara a cikin yarinyar, domin dama haka yake wa mutane, zai ce ka je sai gobe ka dawo ka tafi da yaronka. To kafin ya yi aikinsa, shi ma sai ya ɗan huta da ke na tsawon kwana guda da wuni ɗaya. Haka tsarin aikinsa yake, kuma sannan a biya shi kuɗin aikinsa. Idan kuwa yarinya ta yi masa sosai ɗin nan, sai ta yi fin sati a wurinsa. Cikin rawar jiki da son asirinsu ya rufu, ta ce ba komai, za ta bar ta ɗin. Ta kuwa yi tafiyarta ta bar ta wurin Dr. Ima, babu tunanin komai a ranta. Dr. Ima da dama kamar jiran tafiyar innan yake ne, ya ja hannun Dijen yana yin wani ɗaki da ita. Da ke ita ma Dijen dama 'yar hannu ce, tuni ta gane nufinsa. Kafin ya mata wasu abubuwan ma, ita ta yi mai. Haka suka shiga sheƙe ayarsu tare. Ko da ya ga Dijen ita ma e ce, tuni ya je ya rufe ko ina da ina na gidan, tare da rufe shagon ma baki ɗaya. Da ke dama irin shagon nan ne wanda yake daga cikin gidan mutum. Haka suka wuni suna sheƙe ayarsu. Abuja, haba bro, ya kamata fa ka ɗaga min ƙafa. Ni fa kaina wani sa'in tsanar kaina da kaina nake, amma sam kai na ga baka gane hakan, kuma baka tuna ba daidai muke aikatawa ba. Fahad kuwa da ke faman sarrafa Nafisa ne, ya ci gaba da abin da yake, kafin ya ji shi on top, kana ya sarara mata tare da dubanta, ya ce, "Baby, kina bani mamaki wallahi, tamkar wata baƙauyiya ko wacce bata waye ba. Kin san fa akwai alƙawarin aure tsakaninmu, kuma ai kin san dai ba zan cutar da ke ba, baby love. Ke ɗin fa jini na ce, ‘yar gidan yayan mamata, kuma ko babu haka ai kin san irin girman abotar da ke tsakanin mominmu da mamanki. Kawai ba zan iya jure sha'awanki ba ne har mu yi aure, shi yasa ma nake neman ki. Kuma fa kada ki manta, sisto na da nake ji da ita ba ta da ƙawar da ta wuce ki baby, kin fi kowa sani." Kawai ita dai Nafisan ta ce, tana jan duvet tare da rufe jikinta. Fahad kuwa jikin nata ya ƙara shigewa, yana faɗa mata wasu abubuwan da ni kaina ban san me yake faɗa mata ba. Kawai dai na ga tana sakin murmushi tare da faɗin, "Fadila, ai bata da dama. Kai, ni fada a ce Bro Jalal ba uba ɗaya muke ba, da wallahi na ga mijin aure, ko da asiri ne kuwa, dan da ganinsa ba ƙaramin jarumin namiji za a yi ba wajen iya sarrafa mace akan bed. Sai dai kash." Ta furta hakan tare da dafe kanta. Sosai Fahad ya tsuke fuskarsa, jin irin maganganun da take faɗa akan wani namijin da ba shi ba. Wani ma wanda ya fi kowa tsanarsa a duniya, wato Jalal Arif, kuma mijin ƙanwarsa Fadila. Cikin tsananin kishi ko na ce mugunta, ya ce mata, "Oh, wato dan ina ɗan jin tausayinki ina ɗaga miki ƙafa, shine har kike tunanin akwai wani namijin da zaki iya ambata a gaban idona da sunan mijin aurenki? Har ma kike tunanin yadda zai sarrafa ki akan bed? To bari ni ma na gwada miki asalin yadda nake." A fusace ya haɗe bakinta da nashi, ya shiga sarrafa ta ta yadda ya ga dama. Ɓangaren Messi kuwa, tun da ya shige ɗakinsa bai kuma fitowa ba, domin Allah ya yi shi wani irin matsoraci ne shi. Ko sallah a ɗakinsa ya yi, abincinsa ma waya ya buga wa momin shi, ya ce a bawa ɗaya daga cikin ƙannen shi su kawo masa. Shi ba zai iya fitowa ba domin gudun kada ya yi gamo. Laila kuwa tana zaune tun da ta yi sallar magariba, ta kasa koda motsi ne daga inda take. Gaba ɗaya a sanye take, tun da aka kawo ta wannan sashen ta kuma tsintar kanta cikin matsi, cikin takurawa, har gara da take gurin Ummi ma, amma yanzu fa ita kaɗai ce, kana ko waya bata da, bari ta ɗan ɗebe mata kewa. Jin kamar ana taɓa ƙofar ɗakin ne, Ya sa ta faɗin, "Waye?" Jin shiru ne ya sa ta komawa jikin gadon tana jingina. Jalal da ke tsaye daga bakin ƙofa ne ya ja numfashi. Shi fa a duniya jin muryarta kawai yana sanya mai nutsuwa. A hankali ya murɗa handle ɗin ƙofar tare da sanyo kansa cikin falon. Ɗan lumshe idanunsa ya yi waɗanda suka sanja launi kaɗan tare da buɗe su. Jin wani irin ni'imtaccen ƙamshin da hancinsa ya shaƙo masa. Wani irin jan iska mai ƙamshin ya yi tare kuma da fesar da numfashi mai zafi. Shi fa har tsoron haɗa Laila da Fadilan yake guri ɗaya, domin shi har ga Allah ya mamance da wata Fadila, ba don umminsa yanzu da ta masa zancenta ba. Ya sani Laila ita ce komi da komi nashi, idan ya ce komi, to kuwa yana nufin komai ɗin. Ya tabbata haɗe su wuri guda ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Laila da ke manne da jikin gado ce ta yi saurin ware idanunta tare da ɗan lumshe su, jin amintacciyar muryarsa har tsakar kanta, wacce ya yi amfani da ita wajen yi mata sallama. Zamanta ta gyara sosai, tana son danne abin da ke ƙoƙarin taso mata. Cikin sanyinta da kuma nutsuwa ta amsa sallamar cikin ƙamewa, tamkar wani namiji. Gefen gadon ya wuce directly yana zama daga ɗan gefe. Hannuwansa ya sanya ya ɗago ta tare da zaunar da ita kusa da shi, har jikinsu na mannuwa da na juna. A hankali ya sanya hannuwansa ya ɗago kanta tare da zuba mata idanunsa da zuwa wannan lokacin suka canza colour sosai. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.